Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa har masu tayar da kayar baya ya yi ajalin mutum 15 a Arewa maso gabashin Najeriya bayan mutuwar 26 sakamakon fashewar wata nakiya. Mahukuntan Senegal sun buƙaci kafafen yada labarai akalla 350 da ke sassan ƙasar da su dakatar da ayyukansu. Firaministan Canada Mark Carney ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulkin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane 26 ne suka mutu a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sakamakon taka nakiyar da motarsu ta yi a hanyar rana da ke ƙaramar hukumar Kala Balge. Wani mazaunin yankin, Nasir Malam Iliya, ya shaida wakilinmu Binyamin Yusuf abin da ya faru kamar haka.
Mutane ne sun taso daga garin Ran suna nufowa nan Gamboru Ngala, sun bar garin Kala Balge da kilomita kamar 11. Akwai wani dumba ko kuma za mu ce kwalbati wanda ake kira da Faranduma. To da suka zo daidai wajen, wallahi direban Laroba sai zo taka wannan nakiya. A take mutum 26 suka rasa rayukansu, mutum 16 maza, mutum fudu mata, kuma guda shida yara ƙanana. Sai kuma wayanda suka ji ciwo mutum uku, ɗaya namiji babba, ɗaya mace, ɗaya kuma yaro ƙarami. An nufo da ɗayan nan General Hospital Gamboru Ngala, biyu kuma an koma da su nan garin. Wallahi mutane suna cikin tashin hankali da jimamin wannan abu da yake ya daɗe wannan abu bai faru ba, kuma hankali na daɗa tashi duba da yanayin sufuri in an taso daga nan garin Kala Balge zuwa Gamboru Ngala. Daman musamman idan damuna ma ta sauka daidai ka zagaya ta Kamaru.
To a nan kuma masu tayar da kayar bayan sun kashe mutane akalla 15 yayin wani hari da suka kai wani ƙauye da ke jihar Borno. Wannan na daga cikin har-haren da mayaƙan masu ɗauke da makamai suka kai a yankin da ke fama da masu tayar da kayar baya a 'yan makon da wato 'yan makonnin da suka gabata, inda ko a makon jiya sai da suka kashe akalla mutane 50. Rahotanni daga ƙasar sun ce mayaƙan ISWAP sun yi wa ƙauyen Kwafule wanda ke kusa da garin Chibok dirar mikiya akan babura, inda suka riƙa harbin kan mai uwa da wabi. ISWAP, wadda ta balle daga ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2016, ta ƙwace ikon dajin Sambisa a 2021 kuma tana ci gaba da yuga wato ƙauyuka mamaya. Kungiyar agaji ta ICRC ta kaddamar da wani shirin tallafa mutanen da ke fama da rashin abinci mai gina jiki a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wato tallafi, inda ta kaddamar da shirin ne a Mubi da ke jihar Adamawa, kamar da za mu ji wannan rahoto da Ahmad Alhassan ya aiko mana.
Domin sanin girman matsalar na tamowa a yankunan karkara, na tattauna da Sebastian Alice, ma'aikaciyar jinya da ke babban asibiti a Mubi.
Akwai lokacin da ma har muka samu ma har 118. A hakan ma mukan sallame wasu mu idan muka kawo su muka yi dan stabilizing nasu, sai mu tura su zuwa ƙananan asibitocin da muke aiki tare da su domin su ci gaba da kulawa da su a can ɗin.
Ganin yadda wannan matsala ke ƙoƙarin ya gagari kundila, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta horar da iyaye mata yadda za su ƙirƙiri abin sha na gargajiya wanda ake kira Tom Brown, kuma yake da sinadarai na gina jiki, kamar yadda Aisha Usman ta tabbatar.
Aka zo aka nuna mana muna da dawa, akwai waken suya, akwai gyada, akwai masara, akwai gero. Abu ne duka wanda muke da shi, amma ba mu san a sai in mun haɗa su zai taimaka wajen ba wa yaran mu lafiya. A ta mamana inda suke shayarwa ma yana taimaka musu wajen ba su ruwan nono, kuma yana gyara musu jiki.
Ko iyaye mata sun ga tasirin haka ga 'ya'yansu?
Suna na Rashida Saju. Yana taimakawa sosai don a lokacin da ya taka kama ta tana 11.5, to da aka bata wannan garin na sati ɗaya ta koma 12.
Na kuma tattauna da Profesa Ya'uba Muhammad Sa'ad domin jin alfanun wannan haɗi ga yara.
Tumburan haɗe-haɗen abinci ne wanda zai gina jiki, babu abubuwa da yawa ake haɗawa, kuma yana taimakon yara sosai.
Ko baya ga wannan, ƙungiyar ta ICRC ta gyara da kuma gina cibiyoyin lafiya a ƙauyen Muda da kuma cikin babban asibiti na Mubi domin ƙarfafa yaƙi da tamowa da sauran cututtuka. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To an gaishe da Ahmad Alhassan da wannan rahoto. Gwamnan jihar Yamai da ke jamhuriyar Nijar, Janar Abdu Haruna, ya ba da umarnin cewa dole kowane gidan mai ya sanya na'urar bidiyo domin tantance gidajen da suke sayarwa 'yan ta'adda mai. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Yau da wajen kusan shekara 2 an ka hana sai da essence ko gazuwal cikin bidon bisa kan abun da ya wuce litir 50, kamar bidon biyu. Station mai sai da mai cikin garin Yamai 339. Cikinsu akwai wanda ban mu taɓa jin sunansu ba.
Bisa kan abun da bai kamata ba. Doka da an ka aza suna nan suna binta wadda ya kamata. Amma akwai wa'yansu wajen saide-saiden mai suna sai da mai fiye da abun da ya yi ganin hankali. To wanga mai ne aka ɗauka ana kai da ina ana saida ma 'yan ta'adda, suna zauwa suna kakkashe mutane, suna sace-sace. Mun ka ce yanzu wanda ya kamata daga bakin yau za mu ba kowa mai station, kowa cikin station ya sa camera de surveillance.
Gwamnan Yamai Abdu Haruna kenan. 'Yan adawa a Mali sun kaurace wa taron tattaunawar makomar jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta shirya saboda fargabar rugujewarsu. Jam'iyyun adawa da dama na ƙasar Mali na fargabar cewa gwamnatin da sojoji ke jagoranta, kamar sauran ƙawayenta na ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin soja irin su Nijar da Burkina Faso, na iya amfani da kundin tsarin mulki wajen murƙushe 'yan adawar siyasa. Wani sabon rahoton bincike da wata ƙungiya da ke Birtaniya ta fitar ta bayyana cewa har-haren da ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi ke kaiwa a ƙasashen yankin Sahel na da nasaba da yadda suke samun makamai a cikin gida, wanda galibi suke samun su ta hanyar kai har-hare kan jami'an tsaron 'yan Afirka. Ga dai ka misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Cibiyar ta Conflict Amendment Research CAR ta ce rahoton nata ya bi diddigin wasu daga cikin makaman da aka kwato a hannun masu ikirarin jihadi a iyakar ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da kuma yankin tafkin Chadi da ya hada da Nijar da Chadi da kuma Najeriya. Rahoton ya ce a lardin Sahel, inda ake da ƙungiyoyin ISIS da kuma JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida, ba su samu wata hujja da ke tabbatar da cewar ƙungiyoyin na samun makamai ne daga wajen yankin ba. Daga cikin waɗanda suka tattara rahoton, Matthew Stigma, ya ce 'yan ta'addan na samun ƙarfi ne sakamakon makaman da suke samu idan suka kai har-hare shingan jami'an tsaro. Sakamakon binciken da ya nuna cewar kaso 20 na makaman da ƙungiyoyin ke amfani da su kai tsaye sun fito ne daga hukumomin tsaro na soji, sai dai Leo Jerry, ɗaya daga cikin waɗanda suka tattara rahoton, ya ce adadin ka iya zarce haka.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wata haɗakar attajirai da ke taimakon jama'a, ciki har da gidauniyar Gates da attajiri Bill Gates, sun sanar da tattara kuɗin da yawansa ya kai dala miliyan 500 domin samar da agajin ceto rayukan ɗimbin mata masu juna biyu da jarirai sabbin haihuwa waɗanda aka samu katsewar kuɗaɗen tallafinsu. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani.
Manufar wannan asusu mai kunshe da dala miliyan 500 bai wuce samar da tallafi don ceto ɗimbin rayukan jarirai da mata da ke salwanta wajen haihuwa ko rainon ciki ba, musamman a ƙasashen kudu da Saharar Afirka, wato yankin da ke ganin mummunar kuma baya a ɓangaren kiwon lafiya. A yau Talata ne aka kaddamar da wannan asusu a Abu Dhabi ƙarƙashin jagorancin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda zai zama aiki na farko da gidauniyar Muhammad bin Zayed da aka kaddamar a baya-bayan nan za ta gudanar. Kusan shekara guda kenan da aka samar da wannan gidauniya, sai dai aikin ta bai kankama ba har sai baya da Donald Trump ya janye tallafin da ƙasar ke baiwa ƙungiyoyin agajin da ke jagoranta ayyukan jin kai a tarin kananun ƙasashe. Tala Ar-Rahmani da ke jagorantar wannan asusu ta ce lura da yadda ɗimbin mata suka rasa rayukansu wajen haihuwa gwamman shekaru da suka gabata a haɗaɗɗe daular Larabawar, wannan ya sanya samar da wannan gidauniya don taimakawa ƙasashen da yanzu haka ke cikin wannan yanayi.
Rwanda ta bayyana cewa dakarunta ko kuma sojojinta sun isa ƙasar Tanzania a yau Talata bayan sun fice daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Mahukunta a Senegal sun buƙaci kafafen yada labarai akalla 350 daga cikin 600 da ake da su a ƙasar da su dakatar da ayyukansu saboda, kamar yadda wani ƙuduri da ma'aikatar sadarwa ta fitar, wato suna aiki ne ba bisa kan ƙa'ida ba. Alfred Bulakali, shugaban ƙungiyar kare 'yancin bayyana ra'ayi mai suna Article wato 19 reshen Afirka ta Yamma, ya bayyana matakin da cewa wani yunkuri ne da zai kai ga tauye 'yancin aikin jarida a Senegal.
Nous trouvons cette mesure-là très problématique.
Muna kallon wannan mataki a matsayin wanda zai iya haifar da tarnaƙi, domin kuwa a fahimtar mu an ɗauke shi ne ba tare da yin la'akari da 'Yancin da jama'a ke da shi ba na samun labarai, sannan yana tauye 'yancin aikin jarida baki ɗaya. Mataki ne da kai tsaye yana nufin cewa za a rage adadin kafafen yada labarai da rage yawan muryoyi da kuma ra'ayoyi mabambanta. A game da 'yancin da mutane ke da shi don samun labarai kuwa, idan a yau aka rufe waɗannan kafafe sama da 350, ko shakka babu, ɗimbin mutane ne za su kasance cikin duhu. A gaskiya wannan mataki ya yi muni kuma mun yi tir da shi, saboda a zahiri yana nuni da cewa an ƙwace wa mutane 'yancin da suke da shi wajen samun labarai.
Avec effet immédiat tel qu'il les consacre.
Fassarar kalaman Alfred Bulakali kenan. To daga can ƙasashen ƙetare kuwa, an dawo da wutar lantarki ƙasashen Spain da Portugal da sanyin safiyar Talata nan yayin da ake ci gaba da daga ayar tambaya game da abin da ya haifar da ɗauke wutar. Yayin da ake bikin tunawa da waɗanda suka mutu a yaƙin Vietnam shekaru 50 da suka gabata, har zuwa yanzu ƙasar na fama da illar mamakin wato nukiliyar da Amurka ta jefa mata. Yayin bikin na bana, wasu daga cikin sojojin Amurka da suka halarci yaƙin sun yi jawabi game da yadda yaƙin ya kasance da kuma irin barnar da aka yi. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Yaƙin, wanda ya shafe shekaru 20 ana gwabza shi, ya kashe 'yan asalin ƙasar sama da miliyan 3 a sakamakon yadda Amurka ta yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murƙushe sojojin na Vietnam. Tun farko Amurka ta afka ƙasar Vietnam ne don hana gwamnatin kwaminisanci samun gindin zama a ƙasar, sai dai kuma haƙarta bata cimma ruwa ba kasancewar tuni ta karɓi tsarin tare da shigar da makwabtanta Laos da kuma Cambodia. Tarihi ya nuna cewa yaƙin na cikin yaƙoƙin da Amurka ta ji jiki kasancewar sojojinta sama da 60,000 mafi yawansu matasa sun mutu. Yayin tunawa da bikin a yau, Amurkawa sun riƙa sayan kayayyakin ƙasar Vietnam a manyan shaguna a wani ɓangare na nuna tausayawa kan abin da ya faru da kuma tallafawa tattalin arzikin ƙasar. A yanzu haka tsaffin abokan adawar biyu, wato Amurka da Vietnam, sun zama ƙawaye na kusa musamman a fannin tattalin arziki, inda suke da haɗaka mai ƙarfi a manyan kamfanoni irin su Apple da Nike da kuma Intel.
To a can ƙasar Canada kuwa, Firaminista Mark Carney ne ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. Ga dai Michael Kuduson ɗauke da wani ƙarin bayani a kai.
We are once again at one of those hinge moments of history.
Mun sake kasancewa a ɗaya daga cikin lokuta masu mahimmanci a tarihi. Dukkanin dangantaka da Amurka waɗanda suka ta'allaka a kan haɗin kai sun ƙare. Tsarin kasuwanci babu shamaki wadda Amurka ke jagoranta, tsarin da Kanada ta dogara da shi tun zamanin yaƙin duniya, tsarin da ya taimaka wajen kawo ci gaba tsawon gwamman shekaru, ya ƙare. Idan na zauna da shugaba Donald Trump, zai kasance za mu tattauna makomar dangantaka ta fuskar kasuwanci da tsaro a tsakanin ƙasashe biyu masu cikakken 'yanci. Kuma zai kasance mun yi tattaunawar da cikakken sanin cewa muna da zaɓi da dama fiye da Amurka na kawo wa dukkan 'yan Kanada ci gaba.
Than the United States to build prosperity for all Canadians.
To fassarar kalaman Firaministan Canada Mark Carney wanda ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulkin ƙasar a wannan Litinin, kuma lamarin da ya sanya shi akan gaba a turbar ci gaba da tsarin haɗi wato haɗin kai na ƙasashen duniya, wato akasin manufofin shugaba Donald Trump na Amurka kenan na mayar da hankali a cikin gida. Kuma Carney, wanda masana suka bayyana a matsayin wanda ya san makamar aiki, ya yi kalamai masu tsauri ne a game da Amurka da shugaba Trump a jawabin amincewa da nasara, inda ya ce a shirye yake ya karɓi ragamar jagorancin duniya wajen tabbatar da haɗin kai. To kamar yadda muka ce, wato Iran ta nemi ganawa da ɓangarorin Turai kan yarjejeniyar nukiliyar 2015 da aka cimma, inda ake hasashen cewa mai yiwuwa a yi zama a birnin Rome a wannan Juma'ar, a cewar wasu jami'an diplomasiya huɗu ga kamfanin dillancin labarai na Reuters. Suna mai cewa sai dai har yanzu babu wani martani daga ƙasashen Turai kan buƙatar hakan. Iran na neman ci gaba da ƙarfafa shawarwarin nukiliyar da Amurka ke yi a ƙasar Oman a ranar Asabar da kuma bayan tattaunawa da Rasha da China a makon jiya. Hukumomin Oman sun ce za a iya gudanar da wata sabuwar tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a ranar 3 ga watan Mayu a Turai.